To jama'a, asirin jarumin TikToker wato Ramlat Boutique ya bayyana sakamakon ƙarin ta shimfiɗa wa Malam Ibrahim Aminu Daurawa a sanadiyyar asalinta cewa ita 'yar asalin ƙasar Ghana ce, alhalin ba haka ba ce, ita 'yar Najeriya ce cikakkiya, 'yar jihar Taraba wato Jalingo. Kada tun faɗa mai wani bidiyo malam yana bayyana cewa tana gidan yari yanzu nan ana tura malama tana koyar mata karatu hadisi da Qur'ani baki da tana koda ita ko Allah zai sa ta shiryu. Ya janyo hankalin wasu 'yan garinsu sun fito sun bayyana cewa ƙarya take, ita ba 'yar Ghana ba ce, ita 'yar ƙasar Taraba ce kuma wato Jalingo. Gidansu ma ba nisa tsakanin gidansu da gidan yaran. Sannan kuma sun yi magana akan cewa mahaifinta yana nan a raye, mahaifiyarta ce ta rasu. Wato jarumin TikToker wato Ramlat Boutique ta yi ikirarin cewa muddin wanda zai aure ta to zai bari ta aure ta matar domin ita ce shugaban 'yan maɗigo. Tana ta ikirarin haka, to shine sanadiyan kama ta da Malam Daurawa ya sa aka yi. Zan sa muku ƙarin bayani ta bakin yaran, ku ji ta bakin su ne suka tofa albarkacin bakin su akan wannan ƙaryar tun faɗa wa Malam Ibrahim Aminu Daurawa. Zan fara sa muku jawabin Malam Ibrahim Aminu Daurawa da ya akan yarinyar, kafin daga bisani in sa muku jawabin yaran da suka ƙaryata ta akan ƙaryar ta yi wa Malam Ibrahim Aminu Daurawa na cewa ita 'yar Ghana ce, alhalin kuma ba haka ba ne, ita 'yar Jalingo ce. Kan cika ku da surutu baran.
Yanzu har wannan da ta ce ita ce shugabar 'yan maɗigo, kuma sannan ko ta auri miji to sai ya daita ita ma ta auro mace. Eh, ita ma sai an ba ta dama ta auro mace. Ina nan da bidiyonta. Ka ganta na excellency. Eh. Ka ganta nan. Ta fito ta zagi shari'a, mu 'yar Ghana ce. Ta zazzagi shari'a musulunci, ta zagi ƙasar. Ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, ba dokar Najeriya a kanta, ba wanda ya sai kaza. Sai Allah ya taimake mu sai ta faɗo kuma Kano. Ta faɗo Kano sai aka danko aka kama na ita. Yanzu haka tana nan a kurkuku. Kuma an ɗaure ta wata 6 da tara. Wannan jakabba ta ƙungiyar masu maɗigo ne. Kuma nan ma gayyato ta aka yi Kano. Tana ganin Allah ya taimake mu bayan ta zagi Najeriya, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, dokar musuluncin me 'yan hizban banza, duk ta gama zagi. Sai kuma Allah ya kata Kano, sai kuma mujahidan ko mana ita. To yanzu duk da wannan yanzu mun tura malama ta dinga koya mata karatun Qur'ani a kurkuku. Na sai ahlari mai su'alu wal jawabu da arba'una hadis da littattafan addu'o'i Hisnul Muslim, an je ana koya mata a kurkukun don kar ta fito a banza. Kuma ta yi nadama, ta ba haƙuri, amma ɗaure tan ya sa yanzu yan suna ta ɗiban jakunkunan su suna barin gari. Dan wannan break ɗin da aka samu na kwana 3 har sun je sun kai ofishin mu na Hizba hari. Yan daudu suka ɗauki sanduna da gariyo da barandami suka je ofishin Hizba suna cewa tunda kwamanda ya tafi yanzu Daudu ya dawo. Suka dinga kai sara, suka faffasa ofishinmu na abin nan. Ka gan shi na ranka dai. Shi na, amma yan sanda sun je duk sun kamo su. Yan sanda sun kamo su, yanzu suna hannun yan sanda. An kamo su. Suna cewa ai yanzu tunda malam ya tafi yanzu za mu dawo mu hore. Malam ya dawo. Ka gana yadda suke ɗauka abin suke ta buga a jikin ofishin Hizba. Su ne nan. Suna ta sara suna ihu. Ba yan daudu ne gasan duk sun sha shafe shafe. Ga bilici na. Saboda haka Allah ya taimake ka. Wannan abu da ya faru wasu makiya ne suka kulla abin. Duk inda Hizba ta yi nasara ta yi abin kirki, sai muka kai rahoto sai a ƙi kai wa gwamna. Wannan kuskure da aka samu tun wata 5 ne aka je operation aka yi wannan abu, sai suka ɗauki wannan bidiyo, sai da suka bari gwamna ya tafi Saudiya, sai suka tura masa suka ce Hizba tana kakkarya mutane, tana dukan mutane, tana cin mutuncin mutane. Shi kuma aka samu gap communication bai kira mu ba. Wannan magana ita ce ta jawo muka ga cewa to idan aikin nan ya kare ba shi da daraja, in aikin nan ba daraja ma ba za mu iya yi ba. Zaka su yan Hizba yaran nan 10,000 yau shekararsa 20, 10,000 ake ba su.
Duk abin da ake sayawa 10,000 shekara 20 yanzu ya koma 100,000.
Ya koma.
Ba wanda ya taba complain yan Hizban nan ya ce ai ni 10,000 ce mun kaɗan ko ba zan zo aiki ba. In uniform ɗin su ya mutu, suke ɗinka abin su da kansu. To idan na bari a matsayina na shugaban yan Hizba aka ce dan Hizba, aka fito da muna, aka zazzage shi, aka ce mutuncinsa, inda kuma za a rufa mana asiri, to aikin ya kare. Shi yasa na ga cewa wannan aikin ma ba zan iya ba, dole ne resign, domin na kasa gamsar da wanda suka sani aikin. To Allah da ya sa kuma hakan sai zama alheri. Shi ma gwamna, bayan majalisar malamai ta jihar Kano ta je ta zauna da shi, ta zauna da ni, aka fahimci wannan rashin communication gap ɗin nan ne ya jawo. Da ya kirawo ni, "Malam, zo, me ya faru ko me yake faruwa?" da ba a samu waɗannan abubuwa. Saboda haka yanzu an fahimta, yawwa, kuma hakan sai zama alheri. To da yanzu ya yi alkawari zai ba mu duk wani haɗin kai, ce mu je mu nemi haɗin kan masu shari'a, mu samu haɗin kan sauran jami'an tsaro, 'yan sanda, yawa, duk su. Dr. Hadiza ya gidan Principal Sagir Suleiman yasa ce ai.
Barkan zuwa.
Rai da gaske.
Allah ya ji
Eh, amin amin. Ita ce ɓangaren mata.
To masha Allah.
Eh, in ka ga baiwa Allah nan, ranka da da take fama da harkar mata da matasa da yara. In tana gaya maka bashi, kin zauna zauna ke ma, ko komanda bata baki izini ki zauna. Kace ga wannan tsaye shi namiji ne. Eh.
To jama'a, kun ji ta bakin Malam Ibrahim Aminu Daurawa dangane da wannan ƙadi'a da ake cikin wannan yarinya. Sannan kuma da ta'adin da 'yan daudu suka mai sakamakon cewa yi murabus a mukamin shi na Hisba. Suka ji suka ta murna, suka fasa mai ofishin shi. To yanzu nan an kama su, suna nan guda 10. Zan sa muku labarin yaran da suka bayar akan yarinyar na ƙaryata ta cewa ita ba 'yar Ghana ba ce, ita 'yar Jalingo ne. Sai ku san wane ne mai gaskiya, yaran sun fi ta gaskiya ko kuma ita ne tafi yaran gaskiya. Zan sa muku bidiyon yanzu nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi. To, abin da dai ya kawo ni har na fito nake magana, ban taɓa yin magana a bidiyo TikTok haka ba, sai dai na hau waƙoƙi iya inda zan iya. To maganan da zan yi dai yanzu akan wata yarinya ce wai Ramlat Boti ko? Ramlat Boti.
Ramlat Boti.
To yarinyar nan da na farko ta ce muku ita 'yar Ghana ce ko? To ba 'yar Ghana ba ce, 'yar Taraba ce. Taraban ma cikin Jalingo, cikin Jalingo in ma cikin wani local government ne a Jalingo. Abin da zai kawo ta cikin Jalingo saboda yayarta tana aure ta saman gidanmu. Ba 'yar Ghana ba ce, 'yar Taraba ce. Taraba. To asalin sunanta ma Mubaraka ne. Mubaraka ne sunanta, ta koma wai Ramlat. To dan Allah dan Annabi ina son bidiyon nan ya isa gurin malam. Dan Allah ku taimake ni akan bidiyon nan isa gurin malam saboda a san halin da ake ciki. Ba 'yar Ghana ba ce, 'yar Najeriya ce, Najeriya. To ga ɗayan bidiyon nan. Yariyar nan ita tun da ta tafi Kano farko, ta tafi Kano ta dawo da iPhone ko? To har ku ji wani labari ma, awara take toyawa. Awara take toyawa ko? Eh, awara take toyawa. Sunan mijin addanta ne?
Dan Ba'u.
Dan Ba'u mai sai da nama unguwarmu Junction Jalo.
a Amma wai ta ciki 'yar Ghana.
Amma ita 'yar Ghana, wallahi tallahi na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa, ita ba 'yar Ghana ba ne. Ba wai maganan gulma ba ne. Saboda ta siya ta zagi 'yan Najeriya, abun ya mun ciwo. 'Yar nan tana 'yan Najeriya tana zagin 'yan Najeriya. Abun ya mun ciwo, bai kamata ba. Kuma dan Allah ina son a yi sharing bidiyon nan zuwa ga malam, saboda malam shi ma ya yarda akan yarinyar nan ba 'yar Najeriya ba ne.
Haka ta faɗa musu kuma wallahi sunanta Mubaraka.
Sunanta Mubaraka, ita canza ma sunanta wai Ramlat.
Ta canza kanta wasu sunan da suka sa mata bai mata daɗi ba.
A wani kauye ma zan sunan kauyen su?
Fufule.
Yawwa, sunan kauyen su.
Yanzu haka ma'aikinta yana, mamanta ne ta rasu, amma babanta yanzu haka yana raye a Fufule. Ana zuwa da asa.
To jama'a, kun ji ta bakin yaran, muna fatan Allah ya shirya Ramlat Boutique. Sannan kuma Allah ya sa wa'azin da ake zuwa ake mata da kuma karatuttukan da ake koya mata a gidan yari ya amfane ta. Allah ya sa sanadin hanyar shiriwarta kenan. Malam Ibrahim Amin Daurawa kuma Allah ya ƙara tashi akan wannan mukamin. Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara mai girma. Muna fatan shiriwanta ne ba taɓewanta ba. Allah ya sa ta shiryu ta gane abin da take yi ba daidai ba ne, abu ne mara kyau. Ita da su Murja baki ɗaya da sauran 'yan daudin baki ɗaya, Allah ya shirye su. Da mu ma karan kanmu a nan zan bar ku lafiya.